Assalamu alaikum masu sauraronmu da dakonmu da za mu kawo muku sabon littafinmu da za mu fara karanto muku a wannan tasha ta Fa'ida ta Kowa mai suna Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta. Ta ce, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba da aron ran da kuma lafiya, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Alƙibla labari ne da aka ƙirƙire shi amma mafi rinjaye kan soyayya, sai dai kuma Hausawa sukan ce ba a rasa nono a riga. Akwai wani sashe na matsaloli da mafi yawan 'yan mata ke fuskanta a wannan zamanin game da samarinsu, wanda kusan ba su san daga inda matsalar take ba. To masu sauraronmu, za mu kawo muku wannan littafin insha Allahu. Muna fata za a ci gaba da bibiyarmu domin saurare da kunnen basira da kuma fahimta, sannan a ɗauki darasin da yake cikin wannan littafi domin a yi amfani da shi. Kamar yadda na ce, Safiya Abdullahi Huguma ita ta rubuta wannan littafi na Alƙibla. To yau za mu tashi a kashi na ɗaya. A makarantar Government Girls Unity College Kachako, makekiyar harabar makarantar 'yan mata ta kwana da ke garin Kachako, wato Government Girls Unity College, cike take da dandazon al'umma wanda mafi akasarinsu ɗalibanta ne da kuma wasu daga cikin iyayen yaran da ke ta faman ƙoƙarin da kai kawon kwashe yaransu zuwa gidajensu don gabatar da hutun zangon karatu na uku, wato third semester ko third term. Daga can gefe ɗaya na harabar makarantar kana iya hangen yadda matashiyar ke tsaye goye da hannayenta, sanye cikin wankakku kuma gogaggun yunifom da suka amshe ta sosai. Ta zuba wa harabar makarantar tasu idanu kamar wadda aka baiwa aikin ƙididdige yawan al'ummar da ke kare kaina a wajen. Kyakkyawar fuskarta babu alamun fara'a ko kaɗan. Duk da cewa duka-duka shekarunta ba za su haura 15 ba, amma kana iya tantance kyan zubin diri gami da siffa da Allah ya bata. Mai matsakaicin tsawo ce, mai ma'abociyar kuma doguwa fuska da fata wadda bata cika haske ko duhu ba, ta yadda ba za ka iya kiranta da baƙa ba, hakan nan ba za ka kira ta fara kai tsaye ba. Tana da manyan idanu wanda ba a faye gane girmansu ba idan ba buɗe su ta yi sosai ba duk sadda ta so hakan. Daga cikar girarta kawai zai gaya maka tana da yalwar gashin ka. Allah ya yi mata ado da dimple guda biyu a kumatunta hagu da dama, waɗanda sukan bayyana duk sanda ta buɗe baki da niyyar magana, walau ta yin ma ko da kuwa ba ta yin ba. Sake gyara tsayuwarta ta yi, idanunta na ta ruwa na hawaye, duk da ba su kai ga zuba ba, amma duba ɗaya za ka yi mata ka gane hakan. Iya damuwa ta damu, ta kuma matsu, burinta kawai ta ganta a gida. Tana da burin son ganin mutane a rayuwarta da suke da gurbi na musamman a zuciyarta. Duk da cewa ta rasa babban bango kuma jigo a rayuwarta, amma duk da haka ba ta rasa wasu da ka iya zama makwafinsa, ba wai madadi ba. Abin da ya ƙara mata zaƙuwa da son ficewa daga makarantar tun da wurwuri kamar sauran ɗalibai shine komawar 'yar uwa kuma ƙawa a wajenta gida tun lokacin yin hutu da fitar ɗalibai bai yi ba, sakamakon larura da ta same ta wadda ta tilasta aka mai da ita gida. Banda haka ba ta da wata damuwa mai yawa kan jimawa tata da bata tafi ba. Fatima Sa'id Dabo, Fatima Sa'id Dabo, daga bayanta ta je ana kwarara kiran sunanta. A nutse ta waiwaya tana duban mai kiran nata. Ɗaya daga cikin 'yan ajinsu ce, Latifa Hamza. Ci gaba ta yi da dubanta har ta iso dab da ita. An zo ɗaukar ki tun ɗazu, 'yan gidanku ke neman ki. Da mamaki ta mai da dubanta farfajiyar da take tsaye, sannan ta dawo da dubanta kan Latifa. Ta yi tsammanin inda ta tsaya ɗin za ta iya ganin shigowar motar da ta zo ɗaukar tata. Bata tanka ba sai ta fara takawa kawai don barin wajen. Latifa ta rufa mata baya tana tsokanarta kan rashin kuzarinta da yadda ta zama wani sukuku kamar ba ita ba tun tafiyar Munira gida ta barta. Tunga ta ja ta tsaya lokacin da ta kusa isa dab da motar da aka ce ta zo ɗaukar ta. Mamaki bayyana ƙarara a fuskarta. Wannan ba ɗaya daga cikin motocin gidansu ba ne. Duk da wani ahali na gidansu ya san wannan motar waye, ya kuma san da zaman motar. Yaushe ya zo? Ya aka yi ya yadda ya ba da motar a ɗauko ta? Shi ne da kanshi? Sai ta girgiza kanta da sauri, ba shi ba ne, don ko a mafarki ta san ba zai taɓa zuwa ɗaukar wani daga cikinsu ba. Murfin motar da aka buɗe ya sa ta mai da hankalinta sosai ga motar. Wani matashin saurayi ne ya fito, wanda duka aƙalla shekarun haihuwarsa ba za su rufe 25 zuwa da shida ba. Ko baki shirya komawa gidan ba ne? Ya ɗan ɗaga murya yana faɗi, idanunsa a kanta. Haka nan fuskarsa babu yabo kuma babu fallasa. Kai ta ɗaga tana son tambayarsa da yaren kurame kan shi da waye suka zo. Sai dai bata kai ga tambayar ba murfin sit ɗin baya ya buɗe. Shi ma wata matashiyar ta sake fitowa wadda a ƙiyasce suna iya yin shekaru ɗaya da ita. Fuskar ta a washe da fara'a tana duban Zahiri da ke tsaye. Tana duban Zahra da ke tsaye. Surprise ko? Matashiyar ta faɗa cikin sautin ƙyalƙyala dariya. Ba tare da ta shirya ba tana ƙaramar dariya mai ƙaramin sauti ya kubce mata, wadda hakan ya baiwa dimple ɗin da ke kumatunta damar bayyana. Sa'an nan kamar wadda aka ƙara wa ƙarfi ta doshi motar. Tunda ta ga Hafsat cikin motar ta tabbata ba abin da take zargi ba ne. Wallahi kun shammace ni. Na farko na zaci daga gidan Abban Gwammaja za a zo ɗauka na. Shi ya sa na zauna jiran motar gidan. Na biyu kuma sai na gan ku a nan. Ya aka yi haka? Cikin dariya Hafsat ta ce, shigo daga ciki ki sha labari. Dama na ci alwashin ko da gold aka yi motar nan sai na shiga motar. Mayya sai da kika shiga ɗin kuwa, Zahra ta faɗa tana dariya. Sarakan surutu, za ki kama mata mu shiga motar ko kuwa ba za ki kama mata kayan don mu tafi ba, ko kuwa lokaci da ya ɗiba mana ya cika ba mu koma ba? Cewar ɗaya matashin saurayi da ke a mazaunin direba cikin shadda ɗinkin zamani. Leƙensa Zahra ta yi ta windo Sai ta fashe da dariya tana cewa, "Wai congratulations ya Musti, yau dai an ɗana, kaga ko yadda motar ita ma kyau ta yi maka kamar taka. Anya ba za ka yi ratse ba, ka je ka ɗan yi shawagi ka dawo?" Murmushi mai kama da dariya shi ma ya saki yana cewa, "Bari kawai, dan dai kawai na san yana sane da lokacin da ya ba mu ne. Wallahi yau da sai na tsatse motar nan son raina. Ke kin ga yadda 'yan matan makarantar nan ke wani kallo na? Ba su san duk buge ba ne, babe," Zara ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Gami da shigewa gidan baya ya soma ƙoƙarin tada motar bayan duk sun rufe murafin yana cewa, A ina tunda na ɗauko ki yanzu lalle dole ne mu yi sauri domin a wannan dalleliyar motar." Langaɓar da kai ta yi ta koma kalar tausayi. "Haba ya Musti, ni da kai fa ba ta ɓaci. Ka dai ka san 'yan uba sun yi mana, kada ka sa 'yan uba su yi mana dariya." "Dariya kuma ta nawa?" Wancan saurayin da ke ɗaya side ɗin ya faɗa yana sake kwanciya sosai jikin kujerar motar. "Ka ji ko?" Zara ta faɗa tana ɓata fuska. "Rabu da shi, duka adawa ce, ba wanda zai gan mu a rana," Mustapha ya faɗa yana hararar Shamsu da ke gefensa zaune wanda bai sake tankawa ba ya matsa fuska kawai gami da cewa, "Oho dai, ma ji ma gani." Kusan wannan 'yar tsamar ba wani tsohon abu ba ne a wajensu, sun riga da sun saba da hakan, wanda ba komai ba ne ya kawo haka face fahimtar juna da sabo da ke tsakaninsu, duk da cewa akwai bambancin iyaye, duka sun fito daga mahaifa daban-daban. Sai da suka hau titi sosai sannan ta gyara zama tana duban Hafsat. "Wai ya aka yi ne haka?" Dariya Hafsat ta yi kafin ta ce, "Wallahi ya Hajja ce ta ce ya ba da a ɗauko ki, da ya ƙi ma ta ce to bari ta kira Mas'udu ya ba da tashi tunda shi ta isa da shi. To sai da ya ji haka sannan ya bayar." Zara ma tana kusa sai da ta saka baki. Taɓe baki Zara ta yi tana juyar da kanta zuwa windo. Ta ɗan dubi titi kaɗan sannan ta dawo da dubanta ga Hafsat. "Sai ka ce zai man gafara. Motar ma sai an roƙe shi? Wallahi ya Hajja da ta sani ba ta roƙa ba. Ba ma wannan ba. Na dawo hutu da farin ciki da burin samun sake mu sha soyayyar mu ni da Hafiz. Zuwansa na san kuma sai ya toshe, sai ya rushe wallahi. Babu wani sauran sake bayan shi har gida ake biyo shi ya kuma baje kolin soyayyar shi babu jin kunyar kowa. Amma mu ya hana mu kataɓus babu gaira babu dalili bayan ya fi kowa sanin tsarin gidan. Yanzu daga na yi kandi za a zuba maka idanu ka kawo wanda za ka aura. Idan babu ya zama jaraba. Yanzu kuma kana tsayuwa da su shi ya hana ruwa gudu. Haba." Ta ƙarashe masifar ɗayan da tsaki. Dariya Hafsat ke yi abinta tana ƙarawa kafin ta ce komai Shamsu ya waiwaya yana dubanta. "Ke yarinyar nan da gaske ne fa za ki Ƙone tun kafin ki tafasa. Hararar wasa ta jefa masa. Sai mu zauna ai ku jiƙa mu ku sha. Ta ɗaga murya, idan ba mu da miji ba. Me a ciki? Sadaka kawai za mu ba da ku a masallacin Malam Ayuba, ya faɗa cikin shaƙiyanci yana ƙyalƙyalewa da dariya, wanda ya saka Mustapha ya dara shi ma. Baki ta tsuke ita kuwa, kana ta ce, Allah ya kiyaye ya sawwaƙe, wuce nan wallahi. Da ire-iren waɗannan hirarrakin suka ci gaba da tafiya cikin motar, tana tambayar Hafsat wasu abubuwa da bata nan aka yi da kuma waɗanda ta tafi ta bari. Shamsu dai bai gaji da tsokanarta ba. Ya sake cewa, sai tambaya kamar makahon da ya warke daga makanta, kamar wadda aka sallamo daga gidan yari. Fuska ta narke, wanda da alamu lokaci zuwa lokaci tana da ɗabi'ar shagwaɓa wanda bata san ita kanta tana da shi ba, kusan a jininta abin yake. To ya Shamsu, don Allah meye maraba? Kowa an bar shi yana jeka ka dawo, amma ni an tura ni boarding saboda shawarar da wannan mutumin ya ba da, kuma wai aka amince masa. To ya za a yi? Sai haƙuri. Kin san shi idan ya kafe a kan abu, amma kuma da wuya idan ya kafe ɗin a kasa ganin alfanun hakan. Baki ta zumbura tana mita. Kai dai kawai kana goya masa baya ne a fakaice. Ko kaɗan, ke ɗin ce kin faye ƙorafi a kan lamuransa bayan duka mun riga mun saba da halayyarsa. Ai shi kenan kawai, ta faɗi don ba ta son zancen ya yi nisa, sai ta koma wa Hafsat wani zancen suka shiga. To masu sauraronmu, mu ma haka ɗin za mu gintse shirin a nan. Idan Allah ya kai mu za mu sake ɗorawa a wannan littafi na Alƙibla wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari, sai a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.